A yanzu haka dai binciken bai kammalu an kuma danƙa shi a hukumance ba, amma dai sakamako ya fara fitowa. Dama dai hedkwatar rundunar tsaron Najeriya ta yi alƙawarin cewa za ta gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike kuma sahihi akan wannan batu na tsare Seaman Abbas Haruna. Ta yi kuma alƙawarin cewa za ta bayyana sakamakon binciken da zarar ya kammala domin jama'a su san abin da ta binciko, tare da kuma lasan takwabin cewa duk wanda aka samu da laifi to tabbas za a hukunta shi. Kamar yadda na ce, binciken bai gama kammaluwa ba, amma hedkwatar tsaro tuni ta ce ƙarya ne ba tsare Abbas Haruna har na tsawon shekaru 6 ba. A hirarsa da jaridar Punch, mai magana da yawun hedkwatan tsaron ta Najeriya, Brigadier Janar Tukur Gusau, ya ce matan Seaman Abbas Haruna fa, wato Husaina Ilyasu, zuƙi ta malla kawai ta yi. Ya ce ba a taɓa kama shi ba, mutane kawai suna ta surutu ne akan abin da bai kai kawo da ya kai a yi magana a kansa ba. Da aka tambaye shi to yanzu ina Seaman Abbas Haruna yake, tunda dai matarsa ta yi iƙirarin cewa ana tsare da shi ne har na tsawon shekaru 6. Sai Tukur ɗin ya kada baki yake cewa wannan zai bayyana ne a cikakken binciken idan ya kammala. Ya ce a yanzu haka fa ana cikin gudanar da wannan bincike ne, kuma da zarar wannan bincike ya kammala to za mu faɗa wa 'yan Najeriya asalin hakikanin abin da ya faru da kuma a ina Abbas Haruna yake. Ya ce ita ma matansa fa kawai faɗa take, ta san cewa ba taɓa kama mijinta ba, amma dai za mu bayyana wa 'yan Najeriya hakikanin abin da ya faru.